Kamar yanzu halin da ake ciki yanzu a Najeriya da kuma abin da ake ciki ko ga mu nan Kano, ai kaga ai akwai ayoyi da daman gaske da suka bayyana abin da ya shafi abin da ake yi wa abin da ya shafi sarkin gida. Ka gani ko? Ya kamata a ce an ɗau darasi. Yanzu muke samun labarin cewa wani abu da su wa'innan mutanen wai suka shirya za su yi a harkance yanzu. An lura wai hukuncin kisa ne haka suka yanke akan wasu da dama. Daga ciki har suke cewa wai Hamza masu suka kashe shi. An lura sun yi poison ɗinsa ne kuma shi ya san an yi. To da adama ai aiki suka karɓa ko? Kuma dama an ce musu in Zakzaki bai kasu ba to su fa za a kashe su. To yanzu sun yi wani hukunci wajen yaɗa batun fitar da abin da suke cewa Hamza ma ai su suka yi ma, kuma sun sani kan yayi bayani ne abin ya ci ƙarfinsa har ya gama da shi ya tafi. Yana ma'aikacin sa na cin amana, yana goyon bayan su 100%, yana ba su shawarwarin yadda za su shiga bayan Malam Zakzaki da da'awarsa. Amma kaga cin amanar da suka yi masa. Yanzu suka ce yanzu saura kuma su malaman harka ɗin gaba ɗaya da wasu ɗaiɗaiku. An lura abin da ya sa ya haɗa har da ɗan tsakon da yake wannan magana cewa shi mai laifinsa yana waƙoƙi. Yawwa, to sai aka ce jiya ne aka yi magana. An lura, amma su zaman fa ba jiya suka yi ba. Yawwa, to shine sai yake cewa wannan mutumin duk inda ya je in dai abinci bai san waye ba ya bashi ya daina ci. To Allah ya sa mu ba ma yin abincin ba ne ba. Mu ba ma yin tuwon ba ne ba, Allah ya sa. Ka lura? To a dai wai wannan dai haka aka kawo. Yanzu za su yi amfani da guba da kuma tara a hanya. A hanya in muna tafiya wani waje sai dai ka ji tsidim. An lura? To saboda haka duk inda ta faru an san su waye. An lura? Sun yanke yanzu tara a hanya ko kuma a turo wasu su kawo abu. Ka sukan yi shiga bultu ai. Har ta gayyata ko wani abu haka tunda da wakiltansu an gayyata irin masaukin baƙi da sato. Kada ƴan uwa su ga irin muna ɗan kakkau da kai da wasu abubuwa. An lura? Akwai lokacin da nan ne kusa aka shirya wani program, ba zan faɗi garin ba. Na yi mamaki. Baban shahida fa Malam Zani shi ne ya bugo min waya gab da za mu tafi. Ya ce Alarama yau za ka je gari kaza? Na ce eh. To an kira ni yanzu an ce maza maza in sanar da kai kar a je, akwai abin da aka shirya. Kar a je, kuma ƴan uwa ne suka shirya abin. Amma ba lallai ta iya yiwuwa su ƴan uwa sun shirya. Su kuma ban san masu shiri su ma sun yi nasu shirin ba. Ka lura? Sai dai kawai mutum ya ba mu je ba. Kuma wani abin ba dole a faɗa ba, har lokacin shi akwai wani abu da ya faru yankin Zaria ban je ba. An lura? To shi kansa ya ɗan bai ji daɗi ba, ya aka yi an gayyace ni guri kaza ban je ba. An lura? To wannan abin kuma da faru shi aka kira tun daga can sama. Cewa an ce shi ne yake da alaƙa da kusa, eh to guri kaza an shirya program yau ga abin da aka tsara da kaza da kaza da kaza za a in an je wajen. Kar in je. Shi ne da ya ƙara bugowa ya shiru ya ce kai arama yau in dai a jihar Kano ne ko ina ne aka shirya program kar ka je da Allah. Ya ƙara kira na bawan Allah na ce in dai a jihar Kano ne ko ina ne aka shirya program yau kar ka je, saboda gashi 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 abin da aka shirya. Na samu dama ce to kaga dama wasu lokacin abubuwan an shirya sai dai mutane su gama mu je ba. In ka ce za ka fito kai bayani kuma ma wani ba gane zai ba. An lura su ƴan uwa ba su sani ba, su sun shirya kuma sun shiryo shiririta. To in ba mu je ba kuma sai su ce a'a. Ko wani gari da muka je ɗin shi ma mun je ma sai da na bayan ma na zo aka ce ga abin da aka shirya za a yi in ka je wannan garin. Mun yi program shi ma ba zan faɗa ba, amma shi ya kai kamar shekara 4 bayan waƙiya ne ma ba da ɗaya. Na je garin muka yi program. Gun da aka yi program ɗin akwai wani tsohon shago a wajen mara ƙyaure. Nan muka yi program kuma nan ne masaukin mu, nan ne muka kwana. Ashe wa tsara aka yi rannan Uzairu Badamasi za a kashe shi. Da daddare lokacin mun je da Malam Almandiri muna ciki ɗin. To ashe wai su makasan za su zo ne daman already an riga an ba su. Wani tudu na gangare sai Allah ya tada Ali shi kuma ya ɗan fito waje haka kamar zai zaga. Yana fitowa sai ga su da kayan aikin su, wuƙaƙen su da gariyo da waye. Suna zuwa har da girmamawa. Suka ce masa Sufi yana ciki, ka ji fa.
Sai ce ai ba ana aka yi masa ba, ka san mutum ne shi ma waye. Sai ce ai shi ba ana aka yi masa. Ina aka ce ai can cikin gari suka ce. Amma wannan mutanen wallahi tallahi ya ma za a rena mana hankali nan tun nan suka fara surutu. Shi Ali ya kasa ma bacci kuma da sai zauna a ƙofar goma yana zaune yana tunda shi ma dan surutu ne ma. Ya zauna ya shiru, gari ya waye, dama bisa abin da mun saba da asuba sai mu je a ɗaga mota. To wai bayan mun hawo mota fa mun taho, sannan aka bugo waya rigima ta kaure a garin. Na ce ya akai? Ai kaji wai ashe an bai wasu kwangilan kisa, su kuma wanda suka ba su kwangilan sai ya zama abun. To Allah ne ya lalata abun. Su sun zo za su yi aikin, Allah dai ya fito da alin ne. Da ba dan ya fito din ba, a'a shikenan. Sai dai wani labari ko baka lura ba. To shine sai na ga Ali na ce kaji wani rigima ake a garin, sannan fa ni ma bai gaya min ba abin da ya faru. Saboda zurfin cikinsa. To sai da neman wannan magana ya ce ai sun zo, ai kaji gajiyan da muka yi da su. Isa na zauna a ƙofa. Ko baka lura ba. To kaga an daɗe ana shirya, an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, amma duk da aka zo wajen to za a haɗu. Su rashin sani ne ba su yi wani ke cewa in kwana ne ya ƙare za a yi. To saboda haka sai a lura da wasu masu rabe-raben abinci. An lura wani lokacin za mu zo muna program sai mutum ya zo da personal turare nasa. Sai ya ce sai ya je har gaban mawaƙi ya fesa masa. Wannan turaren akwai turare a ciki. Amma da haka muke daurewa. Wani ya zo ya fesa mana ma duk abin ba daɗi. Ka ji ka shaƙe. To amma dai zai mu daure mu haƙura. Wani lokacin in ma muna in mutum zai fesa zai ga ana gaura kai, amma ya ce sai ya sai tafi wajen fuska. Ga jikin riga ai ya isa har ko a ƙwabar ka fesa mutum turare ai yayi. Amma wani mutum kana majalisi zai ce sai ji kuma ko tari ba yi ba. Akwai wani gari shi ma wata shekara muka je muna program, aka bai wata baiwa Allah a cikin kwalba abin yake ɗoyi ma yake kamar turare ne. Sai suka zo da akwai turare a hannun suna fesa, ita kuma mai na kwalbar daban, sai ta watsa mu, sai ta sauka. Shekara wannan shekarar bai ba da a fuska ta, amma ta jiƙe, buƙata ta biya, amma kuma ba abin da fuskar ta yi. An lura da shekara ta dawo ne sai muka je muna program again dai wannan, ashe ma tun daga wajen Zaria ake turo ta ita, da yake suna da alaƙa da wajen Zaria ita wannan mata. A'a, kawai muka je muna program sai gashi sun zo. Suka yi zuwa na farko yiwu suka ingantowa kamar su soci wajen su huɗu za su to, ita tana daga ciki. Wasu na liƙe, wasu na fesa turare, ita kuma da ɗan ruwanta na wannan na bala'in ta watso. Zuwan da farko da ta yi ta watso sai ya zama ƙirji na ya taɓa. Muka ci gaba na majalisi. Sai suka saito suka to wajen su biyar. Sai ta zo a daidai. Ana liƙe. To akwai wani bawan Allah mai tsautsayi ya zo jikina yana mun amshi. Aka watso ya ma shiga duk ya jiƙa min da cikin gidan da saura. Yana kusa da ni yana ce ihu ya ihu ya faɗi ya yi ƙasa. Ko baka lura ba. Ni kuma na ci gaba da majalisi. Na ce to wannan ya kamu. Amma duk ido na ya jiƙe jagab. Kuma ni ma yana na gani a wannan lokacin. Amma na ci gaba da majalisi na. Sai ta ruga daga nan kuma da ta san cewa tun da shi wannan ya ƙara da suka yi duk kurkuru ya suka yi ƙasa. Bayan mun gama majalisin ne sai nake gaya wa ƴan uwa na ce a garin nan bara wata sissa ta zo ta watsa mana wani ruwa. Amma yau tun da ta haɗa tun da shi bayan mun kammala na ce na same na ce ya aka yi? Ya ce wani abun da na je an watsa min ya shiga ido, ce ba ga wannan mata bai ce eh ai shi tana watsa masa ya daina ganin kowa a wajen. Saboda haka bai ga ba da ta duka ni ko har gun da suka je suka zauna ina ganin su. Amma da ya shiga mun ido tabbas. To shine na gaya masa na ce to kun ji kun ji, saboda haka ba ma buƙatar turare. Ni ban da rabuwa da turare. Duk inda ina shafa turare na a jikina ba sai an ƙara min ban ana majalisi. To amma za su zo da riƙe shi ta fesawa. Wani kuma abin hannu haka gaisawa. Yanzu me ana wajen program za ka ji mutum ya zo ya gaisa da kai sai ka ji hannunsa jagab. Sai ka ji hannun jagab. Ko baka lura ba? Me a dalili? Ya aka yi hannun ya jiƙe? Kuma sai ka ji su da yawa. Wannan ya zo a gaisa a wuce, wannan ya zo a gaisa. Wani lokacin ma gama gaishe gaishe na ka ji hannunka ya wani nauyi jiki haka. Kuma da ka iya da mutane. An lura? Wannan nuna fa faɗa ne ita jahiliya ta sani ai abubuwa. Yanzu wannan na nan da ya zo ke ce mu wai yanzu baka mutu ba. Har yanzu baka mutu ba. Sai da ne masa magana. Na ce kuma ka san akwai abin da kuka kawo tun daga Indiya ba? Sai ya dariya. Kuma na sha ba? Sai ya dariya. Na ce kuma gani ba? Motsi kaɗan sai ya ce wai yanzu baka mutu ba. Wa ya san me suka yi mana oho. Amma motsi kaɗan ce ake wai yanzu baka mutu ba. Ina mamaki ba. Babba ne a nan ƙasan, ba zan faɗa masa sunansa ba. Shi mamaki yake yi ya aka yi ban mutu ba.
To yanzu ana cikin wannan halin na batun tara a hanya ko an zo gurin program a ba da abinci a ci, musamman da ya goro. Musamman goro, an lura? To saboda haka sai a taka a hankali. Amma duk abin da aka ji dai ya faru, to makasan Hamza Lawan ne. Ya musu aiki sun kashe shi, ba su yi nasara ba. To yanzu kuma daɗa sun jiyo kan sauran su, yanzu za su yi aikin da kansu. To Allah dai yana nan ko? Yawwa, baya tsufa kuma baya gajiya. Yawwa, lalle su Malam Ali wani adadi ne, amma daga ciki har da Malam Ali wanda za a baiwa gubar. Saboda haka sai a lura. Har da Malam Ali daga ciki, amma ba da ɗan yawa da nasin da wanda ba nasu ba, eh Malam Ali ban gada ba har da shi. Ko baka lura ba, sun ƙiyasta wani adadi daban-daban. Ranar tattakin da aka yi na arba'ina, ƙila ma wanda ya kira ni ina jin yana nan. An shirya, akwai lokacin da Shahida Fatima an tashi daga fage, da yake suna zaune a abin da ya shafi wajen Rimin Kebbi ne. Tana cikin mota gaba, ai baya kai. Na gaban guda biyu suka hau gaba, su biyu suna tattauna. Sai dai suna cewa ai wannan Zakzakin ba zai taɓu ba, dole sai an kashe mai tafiya tattaki. Dole in ba a kashe mai tafiya tattaki ba, to wannan ba zai taɓu ba, saboda shi ne da an haɗa abu kan ayi sai ya yi waƙa ya faɗa. Shikenan abin ya rushe. Ta ji suna faɗa. Shi ne washe gari haka ya ta ce kai, na ji wata magana a wata mota ce aka yi. Kaji kaji abin da mutane suke cewa, amma na roƙi Allah ya sa radda za su yi wannan abun ya zama ni za a kashe ba kai ba. An lura? To radda aka haɗa murɗaɗɗen program na tattakin arba'una ƙarƙashin jagorancin haddasa Hamza Lawan a wannan tattakin da aka yi. Shi ma kuma ya zo. Har ma ya sanar. Akwai wani bayani da yake cewa tun daga London aka tabbatar mana sai an yi wannan tattaki na 40 na Kano. Kuma ya zo. Wasu ma sun gan shi. To abin gannan a nan gun wanda na so na faɗa, kaji ana nema a ƙwace ko ba a so ku ji. Abin da na so na faɗa a ciki na yawwa, na shirya zan fita. Wani bawan Allah ya kira ni. Na ce an hau sahu ne? Ya ce eh. Yana daga cikin su masu tsaro. Duk irin wannan abubuwan ma ai duk sun daɗe har sa da gaya mana cin abinci da ƙa'idojin kaza da waye duk kaza ka ai kaza guri kaza ka ai kaza. Duk ba sai na faɗi wannan tunda harkar su ce ta tsaro ko wani abun da in mutum ya yi min ne in harin ne in ya ce in ya gaban kaza ba in ce ku kuka hana ni. An lura to sai ya ɗan samu nutsuwa kuma. An lura to shine. To sai zamo na fito zan hau babur sai ya kira ni. Ya ce ɗan jira in an hau sahu zan kira ka. Na ce to. Shiru shiru na ƙara kiransa. Ka to ne? Ya ce a yanzu. Na ce a to ɗan jira zan yi magana da kai za ka to. Na ce to. Can dai aka jima na kira na ce masa ni fa na riga na fito. Sai na ji kamar zai kuka ce don Allah ka taimaka ka koma. Ka taimaka ka koma. Yanzu haka muna da sunan adadin ku da aka ware yau ake so sai an kashe ku a wannan tattakin 40 ɗin. Ka taimaka kar ka taho. Ko baka lura ba. Za ka ji kowanne da muke da ita ina taimake mata an hau sahu. Ai ina so ne in gane shi wancan wai me yake nufi ne. Yana ta ce min tsaya tsaya. To shine take.
Kuma ana wajen ina.
Ana wajen ina. Amma daɗe da fara tafiya amma ya hana ni. Sai da na ce na hau babur ya ce a in taimaka kamar zai kuka. To sai na dawo. To akwai wani can wajen nan ba zan faɗi sunansa ba ya ma mutu kwanaki. Bayan an yi operation ɗin ya samu kuɗin jini shi ma. Ya samu kuɗin jini kuma ya yi balantiya sosai ya fantama da fasikanci da ma. Dan bayan ana kammala komai sai ya fara sa kaki. Ya fito sarahatan yake sa kaki. Kusa da mu can yake zama muna zaune tare da shi. Wata ne ya tare ni ya ji na yi wata waƙa. Na ce kama Malam Haruna Abbas mun gane makirci ne guda da kai biyu dodo ne ku kuka shirya waɗanda zai cinye ku ne ba ku da wayan da za ku sace tunaninmu. Ka san na ce suna ɗaukar waƙa masu je su yi ta bibi. Aka ba wata sai zo yake karanta mu wannan baitin. Sai yake ce mun wai da Allah ya ake ana gane security. Shi fa shine ɗan sanda ne ba. Sai na ce masa ya kake ka gane farin yadi da baƙi? Eh dariya. Na ce ya kake gane farin yadi da baƙi? Sai ya ƙyalƙyale da dariya. Sai waƙar da magana ana. Ana gama waƙiyar tattaki inda nake a zaune. Ya je ƙarfi ya dawo ya fi sau biyar wajena.
Daman kuma da su aka yi amfani a wannan lokacin, su na gida wanda da take arba'una ɗin da shi ake. Yanda abba kwamfuta kuma yake harkar tura waƙoƙi na haka shi ma yake. Ko baka lura ba? Komai ana nema ana zuwa wajen sa a samu. Amma ɗan sanda ne gurɗeɗe makwa. Da su aka yi operation ɗin kashe ƴan uwa na ƙarfi. To shine sai ya je ya dawo. Malam baka faɗa wace muna nan tuwa da yanzu. A yanzu ma ƙara koma ri daidai lokacin sabon lifan aka saya masa. Ri sai ya ruga ya kuma tafiya. Can zai ƙara dawa sai ya tadda ni. Ah! Shuru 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 dai har su zo su same mu a nan ɗin ne. Ina ga ƙila abin su ya zama musu, ya yi musu wahala. Ba mu fita ba amma ya yi sawu ya kai biyar inda nake sai ya je ƙarfi sai ya dawo. Su ne suke nuna ƴan uwa akan hanya. Inda ba za a gane shi ba. Biko wannan ina faɗa ne saboda ita jahiliya ta su ƙara sanin abubuwan da aka yi a baya ai da Allah ya samar da mu ba wayan mu ba ne ba. Yin Allah ne ko? To yanzu ma sun shirya ba lalle ne ya yiwu ba kuma zai iya yiwa ya yiwu. An lura? Zai iya yiwa yiwu in sun dace lokaci ya yi. In kuma lokaci bai ba to haka dai za a dinga ta tsare-tsare.
Gaskiya bayan wannan tattakin na ƙarfi wajen waƙa samu. Wai shi Uzairu Badamasi ina yake to? Sai ya ta waƙa ku tafi tattaki gashi muna jin yana kana ta waya wai waya lokacin da kuke waya da gida cewa kana ina to shi ba zai zo ba shi ya zo mana.
Ka ji ko? Eh, yawwa. To
Sai ya ce to ai ka san ga faɗi da ita kuma sannan ai kamawa ake wani ya kama can wani kai sai ka je.
To wannan dalilin.
Shi ka bashi ya je ya kama inda ya bige.
Eh, to wannan dalilin da ba dan wannan bawan Allah ɗin ya kira ɗin ba.
Wallahi
Za mu to kuma har Malam Kasim a nan shi ma suka zo a ce sun shahadantar da shi. To Allah ta'ala dai kuma dai bai biya musu buƙatu a wannan lokacin ba. Nake gaya muku Hamza fa ya zo fa. Hamza fa ya zo fa. Jama'a. Kaga abin ba wasa ba ne. To cin amana da suka yi masa shine abun mamaki. Duk kuɗin da jahiliya take bai mutum ya kamata ya shiga taitayinsa. In ta yi feluwa ta kashe ka. In ta yi nasara ma ta kashe. So ka san sirri ai. An lura? Saboda an san sirri ai shi yasa. To saboda haka mu muna nan ma'aikatan Imam Mahdi ne. Ajalla ta'ala farajahu asharif. Kuma abin da suke so samu daga gare ba su taɓa samu ba illa iyaka. Wannan dai shi ne. To yanzu sun shirya tabbas musamman wannan abin da ya shafi na malam sarkin gida. Kuma ta su kansa almajiran malam sarkin gida akwai nasu kasan na guba da za a dama ai zo an daɗe ana raba musu ko? To mutanen nan fa da gaske suke. Ba sa ɗaukar darasi. Duk ayoyin da Allah ya gwada akai wallahi ba sa musu amfani. To saboda haka duk inda aka ji wani abu ya faru dai an gama shiryawa. Akwai abubuwa da dama ba zan faɗa ba ne ba. An lura? Amma da yawa da yake a haɗe. To saboda haka yanzu abin da ya rage neman muwafaƙa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki ita muke nema. Ka gani ko? To ban sani ba ina ne ma ayan muka ɗauka? Na'am?
sahirun kazzab.
Yawwa, su mutanen Fir'auna ne ko? Yawwa, idan Annabi Musa da ya zo da yawwa da Hamana ne da Ƙaruna ko? Sai suke cewa wai wannan sahiri ne kuma maƙaryaci. Ina na kawo mana misali da abin da ya shafi batunsu na abin nan. Me muke cewa? Batunsu na in ya ce a yi wa mutum operation ko sai su ce ba su yadda ba. Ai abin da yake kawo duk shaci faɗi ne, ƙarya ce yake. Saboda haka ya za a yi ya sa a yanka su. An gani ko? To shine yake cewa ina ne wajen ma yake a nan? Yawwa, falamma ja'ahum bil haqqi qalu, haka ne?
Ina ƙalu.
Yawwa, lokacin da shi Annabi Musa ya zo musu da gaskiya, haqq kenan, gaskiya min indina daga gare mu. Qalu qutulu abna alladhina amanu ma'ahu wastahayu nisa. Sai suka ce duk ku kakkashe ƴaƴa matasa maza na wanda suka yi imani tare da shi. Wastahayu nisa'ahum, ku rayar da ƴaƴansu mata domin bautatar da su, kuma ko ba komai su mata suna da wani gefe amfani da za su yi da su. Nan akwai batun kisa haƙiƙi, akwai kuma batun kisa tarbawi. Kamar yanzu ai jahiliya ta ce uqtulu abna alladhina amanu bi Ibrahim al-Zakzaki wastahayu nisa'ahum. A kashe 'ya'ya maza shine a bata musu tarbiyya. Kamar yanzu akwai kisan ai suna sanin harba sun shaharantar da yawa, akwai kuma wanda an kashe su a ruhi. Wastahayu nisa'ahum, ku rayar da matansu, ku ɗebe musu kunya, ku ‘yantar da su, ku mai da su fasikai.
Ai sai sun rayu kenan a wajensu. Idan mace ta zama mara kunya, ta zama frigate, ai lahiya lau ta zama tasu. Akwai wannan fuska a ciki. Ka gani ko? To wannan fatawa ce da suka fitar. Kamar yanzu kaga halin da muke batun na batun za su ba da guba, ai bai da bambanci da irin wannan uqtulu abna allazina amanu ma'ahu wastahyu nisa'ahum. Bai da bambanci in mutum ya tsaya ya kalli ƙadiyar a nitse ko? To shikenan. Sai na gaban me yake cewa?
وما كيد الكافرين.
Ya ce amma ba wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Allah ta'ala ya ce amma ba abin da kaidin kafirai yake yi, ko ba wani abu ne ba na yake faruwa a kaidin kafirai, ko kuma kafirai kaidin su ba komai ba ne ba illa fi dalal. Kawai suna ɓata lokaci ne, suna hasarar time ne. Duk abin da suka tsara, Allah ta'ala ya ce hasarar time ne suke yi. In dai mutuwa ce ta hannunsa take, wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. To duk wani kaidi da za su yi suna yin sa ne cikin yankar duro, ba da tabbacin cewa eh wannan abin zai iya. Wata mala Yakubu yake cewa su matsalar da suke samu in sun haɗa makirci ba sa tuntuɓa Allah, shi ma ta gefen sa wannan ɗin yayi, sai dai su ce kawai sun yanke kaza za su, ma'ana in sun ce za su kashe ba sa tuntuɓa Allah, shin wannan kwanansa ya ƙare? In Allah ya ce eh, to wace rana ce? Sai ya gaya musu daidai wannan lokaci, sai ya gaya musu yanzu wannan lokacin. Kuma Shek Turu ai nan ya sha faɗa ko ina masu son kisa, da abun mu ba ku shawara ne sai mu ce ba sai kun yi ba, idan kwanan mutum ya ƙare zai tafi. Ai yake cewa law sabarar qatil, hadisin manzon Allah ne, lamatal maqtul, da makashi zai haƙuri, wanda za a kashe ai zai mutu. Law sabarar qatil, da makashi zai haƙuri, ko da yayi haƙuri, lamatal maqtul, har da lamul qasam bilal ladhi, wannan da zai kashe din da ya mutu, dama lokacin sa yayi. Ba wai dan ka tsara za ka yi kisa ba ne ba in kaga an mutu, a'a dama lokaci yayi. In aka gamdakatar shakawa ka kai kuma ka ce Allah ya baka nasara akan wani, ko da za ta zama kai hasarar lahira. Wasu ai suna faɗa sai sun kashe wani ko za su rasa lahira. Ba ko ne ya taɓa faɗa ba, ko Malam Zakzaky gaskiya yake, shi ba zai bi shi ba. To da Allah ya nuna me gaba sa daman irin wanda Allah ya ce ai ce, ai kana gaba da abu ne in baka san me kan ganansa ba. In ka gane kan ganansa sai ka dawo a ka saita. To daɗa wannan kenan. Ina jin ƙarshen ayan ne ma na faɗa yanzu ko? To shikenan, nan muka yada zango, gobe sai mu ɗora. Yanzu dai an ji abubuwan da su miyagu suke shiryawa akan malamanmu, sai a kula. Kuma hata a ɗaiɗaikun ma wasu mutuwoyin nan da kuke ji ana yi yanzu, mutum ya shiga cikin gida yanzu nan aka rabu, yanzu ya shiga gida, yanzu ya rasu. Wasu fa shahidai ne fa jama'a, sai fa an je lahira fa za a gani ba. Kuma yanzu wannan mutuwa fa za a rinƙa yin ta a cikin yan uwa, tunda wani ba zai gane ba. Wani ana iya zuwa wajen wanda kake ka saba kana sayan ko fura a gunsa kullum, ko ka saba kullum kana zuwa. Ai an koya mana, ko su shek sun gaya mana, akwai har san da suke gaya mana cewa sai ne na yawan gaya musu cewa hatta kanti na anguwa kar a saba da wani kanti kullum kana zuwa ka sai kaza a wajensa. A'a, ka zamo kawai sayayyar ka faɗuwa take, kuma ba irin abin da ka saba ka saya kullum ba a wajen mutum za ka zo ka saya, saboda kada ka cuce shi. An lura? Kar ka cuce shi. In ka ba shi dama ya kashe ka, ka cuce shi. Shi bai san abin da kisan yake ciki, ko ƴan dalolin da aka ba shi yake kallo. To sai ka tsatsara dabarun da za ka tsamar da shi. La taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin ɗin nan. Allah kaka sa mu zama fitina ga azzalimai. In suka yi nasara akan mu sai su fitinu, sai ɗauka su ne akan daidai. To saboda haka in ka gano hanya to zaka bi tabarkin da za ka kakkauce irin wannan. To wannan kaga tsari ne, ba za a saba gurin ko wani mai shayi ko wani kaza duk su kakka da shi in dai ba a harka yake. Kuma in ɗan harkar ne ka san me yake. An lura? Kuma mutum harka yake, ka san aikin da yake. Kuma wannan lokaci na tsadar rayuwa, wani ɗan abu kaɗan da an zo an ɗan bashi sai ka ji. Wani kuma da yaudara za a kawo masa. A gani ko? Wani ganyen shayi wane yake amfani da shi? An lura? Akwai wani bawan Allah da tun daga Iraki, amma wannan mumini ne ba, ɗan rundunar Imam Mahdi ne ma. Ya rasa shi me ya birge shi a Iraki, sai wani ganyen shayi ne ya gan shi haka. Tunda na faɗa malam kamar zan ɗan kawo maka majalisa ko ƙwaya uku ne. Wani ganyen shayi ne kwali guda ne haka ya kawo tun daga Iraki. Kaga in ka saka shi a ruwa, in an yi shayi zai zama kamar wannan. Ka gani shayi sai ya tashi a girin ya kawo min shi. To kaga kamar irin wannan.
To wani kaga wanda ya gane irin wannan sai ya je wajen yayi oda wani abu wanda yake shi kuma na illa ne.
Malam, ni ma an taɓa min irin wannan.
Kun gani?
Da asuba ya zo ya kawo babanmu huluna. Sai ya ga na fito. Shine ya ce in zo in je shagon sa ya bani ganyen shayi.
Ka ji ko? Saboda ai majalisa ce.
Kala kala. To wanda yake so ya bani sai ya neme shi ya rasa. Billahi azimi yayi ta nema ya ce ina so in haɗa ma da wani.
An ɗauke.
Yayi ta neman shi wanda yake so.
To
Shi wancan bai gan shi ba.
Kaga majalisa kenan.
Ganyen shayi kala kala.
Ba mazaharar maulidin bana da ya wuce ba, na bara. Wata dattijuwa ce da wannan mai bugo waya ya bugo waya. Takanas ta sa ɗanta ya zo yake ce mini a taimaka. Lokacin ta gaya min ma tana kuka, ta ce a gaya min kan na zo wajen maulidin nan na zagaye da za a yi. An kawo wata hoda daga guri kaza. An ce a zo daidai wajen ba Abba ya haɗa mota ba tsaf tsaf. Da ni a wajen da an sha gawawwaki. An kawo wata hoda daga guri kaza. Za a busa wa Uzairu Badamasi. An ce musu akwai mutane inda yake tsayawa dandazo. Suka ce in dai da shi a cikin wanda za a mutu ko nawa ne za su mutu. Ta ce a gaya min kan na ji, shi yasa na tafi muzaharar Katsina.
Malam, ai na yi muku za ku je ka ce mun Allah da za ku je.
An lura? Yawwa, ka kai ma an lura?
Kawai na ga ku a na yi zama na a gida.
Na tafi Katsina. To ta dalili kaga irin wannan an ce ko da mutum nawa ne za su mutu in dai ina daga cikin wanda za a mutu a busa ta. Ko da ce a busa ta. To dalilin da yasa ai ba mu je abin da ya shafi muzaharar.
Wallahi malam, wannan irin malamin Allah nan ne ba.
Eh.
Malami. Wallahi sai aka ce mun ai ba wahabi ne.
Aha.
Har yana da dama wai.
To da na shiga Katsinan ma sai nake ce na ce to in za a yi muzahara ai kowa ya yi wannan mask ɗin nan a sa. Na gaya musu wannan. To ai Katsinan ba nisa ba ce can ma. Ko can ma ai ba nesa ba ne, suna iya zuwa su yi. Lokaci wannan ma da lokacin yayi ai kaga da zuwa zamuyi. Sai dai ana maulidi kawai a ce ai an mutu da a ce aka yi. Amma tunda aka yi likitoci za su auna su gane abin da ya shafi kowane irin makirci ne. To wannan dai shine jama'a, saboda haka sai a yi ta haƙuri. Mun saya wa kanmu mutuwa. Ko? Kuma mun biya. Yawwa. Insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ala Muhammad wa ali Muhammad.